Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar kullum ni ce Falmata, ku kasance tare da mu a wannan bidiyo ɗin. ‘Yar uwa, ko kin san yadda za ki yi transfer kuɗi without charges, free transfer, ba charges a kai? In baki sani ba, ki biyo ni domin in nuna miki yadda za ki transfer kuɗi ba tare da an caje ki ko sile 5 ba. Abu na farko da za ki yi shine ki danna link ɗin da ke ƙasan wannan bidiyo ɗin. In kin danna, zai downloading miki app na PalmPay. Idan yayi downloading miki app na PalmPay, ki shiga ki register. In kina da account da su kuma, sai ki saka details naki. Bayan kin saka details naki, sai ki danna. In kin shiga home page ɗin, gashi nan zai kawo miki a saman nan. A saman nan wajen, gashi nan wajen da na sa wannan jan abu ɗin. Za ku kalla ya kawo wajen jan abu ɗin, akwai money transfer. Money transfer idan kun danna, to idan kina so ki transfer from PalmPay to PalmPay, za ki danna to PalmPay. Idan kuma to bank ne, sai ki danna to bank. Idan kuma ke ne kike son ki withdrawing kuɗi daga cikin PalmPay, za ki danna withdraw. To abu na farko, bari mu fara da bank. Za ki danna wannan abu nan to bank. In ki danna transfer to bank, unlimited free transfer ne. Ko nawa za ki tura, ba za a caje ki ko nawa ba. Amma kuma kin san abu ma mafi daɗi, ya ce misali ke abin small business, abin small vendor ce, baki da accountant da za ta na biyan sauran ma'aikatan ki, ko kuma kina so ya akwai wanda yana aiki a ƙarƙashin ki, kina so kina biyan shi monthly da dai sauransu. Za ki saka bank account na shi, za ki account details na shi. In kin saka, za ki scheduling na transfer. Daga ƙarshen wata yayi, za ki kalla ɗin kuɗin shi ya sauka. Ki yi already ki riga da kin yi setting ma kin aje, kawai automatically zai na transfer mishi daga zarar wannan lokacin yayi. Kuma ke ba za a caje ki kwandala ba, shi ma ba za a caje shi kwandala ba. Kuma free transfer ne, unlimited. Kawai za ki saka account number, sai ki yi selecting bank account, sai ki danna next. Kamar yadda kuke gani, a ce na yanzu na saka account number haka, sai abin nan frequently used bank zai kawo miki automatically, ki zaɓa. Yanzu kun ga ya kawo min Ecobank, sai ki danna, yana verifying. Yanzu tunda wannan ba account number daidai na saka ba, kun ga ya kawo error. Bari mu gwada saka mai kyau. Sai mu zaɓa wani account ne. A ce yanzu misali, kuma kowane bank account kike da, in har a cikin Najeriya ne yana da shi UBA Money. Kin ga kin saka, zai verify account name da sauransu, automatically zai invalid account details, da yake na yi mistake a account number ɗin, amma ba damuwa, kawai ina so in nuna muku abin ne. Yanzu misali, idan har so kike ki saving wannan wajen biyan kuɗin haya, a ce biyan kuɗin hayan ki every year ne, automatic kin sani December, ƙarshen December yana yi zaki biya abin nan, sai ki danna pay rent, sai ki sa details na abin nan naki. Idan kuma living expenses ne, irin monthly abubuwan da zaki ki je ki siyayyan ki ne, zaki saka. Idan kuma akwai wani contributions inda already kina da shi, ko kuma holiday gifts ɗin da kike so ki abin nan, zaki yi setting. In ma akwai new plan ɗin da kike so ki saka, in ki setting, automatically zai na abin nan, kuma zai na baki da receipts ba. Dukkan wannan aikin da zai miki a kyauta ba. To ƴar uwa, ya kika gani? Idan kuma to Opay ne, kina da kuɗi a Opay, kina so ki transfer wa mutumin, kuma mai shi yana da Opay, a nan za ki saka account number ki. Account number ki shine mobile number ki, sai ki sending wa mai shi kuɗi, zai zo mishi. Idan kuma ke ne an tura miki kuɗi ta Opay, yadda za ki cire, za ki zo ki danna withdraw. In kin danna withdraw, transfer to agent, get cash, idan sai ki danna, in ma agent nasu kenan, Opay agent nasu, sai ki danna enter 10 digit account number ki, sai ya sa abin nan. In kuma to bank naki ne, already kin yi linking bank naki. A nan yanzu ban yi linking ba, amma kuna so zan muku bidiyo akan yadda zaki linking a account naki a PalmPay, yadda automatically zaki na aiwatar da komai ki ba tare da kina ƙara saka su manually ba.
To, idan kin saka abin da naki add bank account, sai ki danna, zai kawo miki select bank, ki sassaka, ki saka details naki, zai nuna miki komai da komai. In bayan kin gama, za ki kalla ki withdraw kuɗin ki cash taras ba tare da matsala ko kuma abin nan. Duka wannan abin da nake faɗa miki a free, kyauta. To 'yar uwa, me kike jira? Danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan domin fara naki, ke ma ki saving kuɗi wajen transfer kuɗi, ko ki je wajen POS mai shi ya cire kuɗi ya maida kuɗi ya ce miki charges 200, 300. Amma kin yi wannan, ke kyauta ne fa, kawai kina zaune a gida. Wa me POS kai min transfer, zai ce miki transfer 100, 200. Amma a nan kina zaune a gidanki, ke zaki transfer komai ki, ba charges ba komai. Especially business vendors, business vendors, dan Allah, wannan app ɗin yana da kyau sosai. Ha, kawai yar uwa, na san in har kika fara amfani da shi zaki zo ki gode mun. To, na gode duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku wani sati. Bye bye.